أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa mana kowace safiya a ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'i Da'watul Muhammadiyya. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da wasu baituka, sai dai baitukanmu na yau baituka ne da suka shafi raddi ga dukkanin wani da ya taɓa yin izgili ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko yayi wani abu na tauye darajarsa, musamman ma a wannan zamanin da muke ciki. A wannan baituka malam yana fara su kamar haka, yana cewa: Ya sayyidi ya Rasulallahi alamana an qama ghirrun bidaril kufri azaka wa ghairuhu qama fi hiqdin wa fi salafin bizuri wazzulmi wal udwani adaka hadha wa zaka yarumani dimara lana la tubqi ya rabbi la hadha wala zaka kunna a'azza ibadillahi qadibatan kunna a'azza alwara lamma ata'naka kunna a'azza ibadillahi qadibatan kunna ajalla alwara lamma ata'naka lakinna alamana ya waiha alamina qad dayya'u fi zamani ad-da'fi masraka ya man asa'ata bi rasmin fi mushaffa'ina shallat mada ad-dahri wat-tarihi kaffaka kaifa ijtara'ta ala khairil wara safhan qad bu'ta bil khizi zallaman wa affaka inna ar-rasula lanurul kauni ajma'ihi lakin ta'amat anil anwari ainaka. Abinda malam yake faɗa a cikin wannan baituka, abubuwa ne da akwai ababe masu cin rai a cikinsu, amma kuma da yake raddi ne ake yi ga maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to za mu samu sauƙi a cikinsu, za mu samu mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu samu kwanciyar hankali na sanin cewa lallai lallai akwai mazaje waɗanda suke tsaye a filin daga ko da yaushe domin yin difa'i da kariya ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa da kuma nuna kishi akan duk wanda zai taɓa wani abu da ya shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga fassarar baitukan kamar haka. Malam ya ce, ya sayyidi ya Rasulallahi alamana, ya shugabana, ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, alamana, abin yana mana zafi a rai, yana ƙuntata mana, yana ƙona mana zuciya. An kama ghirrun bidaril kufri a zaka, a samu wani lalataccen bawa a gidaje na kafirci, adaka, ya zamo yana yin gaba da kai. Wa gairuhu qama fi hikidin wa fi salafin, a samu wanin sama kuma a wani gefe daban ya zamo ya tsaya fi hikidin, cikin hassada da hikidu da ƙulla mummunan abu a rai, wa salafin, da kuma girman kai, bizuri, ya zamo ta wajen faɗan ƙarya, wa zulmi, da faɗan abin da yake zalunci ne, wal udwani, da ƙetare iyaka ne, azaka, ya cutar da kai ta wannan hanya, ya rinka faɗan ababe wanda zalunci ne, faɗan su ƙetare haddinka ne, keta huruminka ne. Wannan ababe yana sa mana baƙin ciki mu masoyanka. Ya ce, haza wa zaka ya ruma niddimara lana. Ya ce to da wancan na farko da wannan na biyu duka ya ruma niddimara lana, suna nema mana ne kawai Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da mu irin yadda ya halakar da Adawa da Samudawa, ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alkawari na rahamarka ba, cewa wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ba dan Allah ya mana alkawari mu al'ummanka ba zai halakar da mu irin yadda ya halakar da Adawa albarkacinka ba, to da waɗannan mutum biyu, waɗannan masu cutar da kai ta hanyar zalunci da waɗanda suke yin gaba da kai, to da sun jawo Allah ya halakar da mu. Taɓa darajar manzo Allah sau ɗaya ya kai Allah ya halakar da duniya da abin da ke cikinta. Ya ce to addu'an mu a nan ita ce, la tubqi ya rabbi la haza wa la zaka. To duk ya Allah, duk wanda ke gaba da annabi, da wannan da wancan, Allah kar ka bar ɗaya daga cikin su a doron ƙasa tun a duniya su haɗu da mummunan ƙarshe. Kunna a'azza ibadallahi qadibatan. Malam ya ce mun kasance mu ne mafi darajan bayin Allah Halittun Allah gaba ɗayansu. Kunna ajallal wara lamma ata'anaka, mun kasance mu muka fi daraja, muka fi ɗaukaka cikin dukkanin halittu. Me yasa? Lamma ata'anaka, saboda mu ai mun yi biyayya gare ka, mun bi ka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lakinna alamana, ya waiha alamina, sai dai wannan zamani da muke ciki. Malam ya ce kai can wannan zamani da muke ciki. Me yasa ya ce kai cansa? Yace qad dayya'u fi zamani dha'fi masraka, sai dai suna wulaƙanta yanzu a wannan zamani mai rauni, ana wulaƙanta tafarkinka ya manzo Allah, ana tauye haƙoƙinka. Yace ya man asa'ata bi rasmin fi mushaffa'ina, ya kai wanda ya saba ya munanta aiki wajen yin zane. Yana labari akan wannan wancan ɗan Denmark da ya yi wasu zane akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ɓatanci. Yace ya kai wanda ya yi zane akan mai nema mana ceto ranar Allah, ranar kiyama, shallat madaddahari wat tarihi kaffaka, to hannayenka da suka rubuta mummunan abu akan manzo Allah, Allah ya sa su su zamo shanyayyu. Matuƙar za a rinƙa karanta tarihi, zamani yana wucewa tsawon zamani, ya zamo duk wanda yake yin irin aikin kama Allah Ubangiji ya sa hannunsa ya zamo shanyayye. Kai faci tar'ata ala khairil wara safahan, ta yaya ne ma wai ka samu ƙarfin zuciyar da za ka faɗi wannan ababe na wauta akan fiyayyen talikai, fiyayyen halittu? To ga sakamakonka. Qad bu'ta bil khizi, haƙiƙa ka jawo wa kanka ƙasƙanci na duniya da lahira, kuma za ka haɗu da Allah kana zallaman, mai zaluntan kansa, afakan mai ƙirƙiro wa Allah ƙarya. Duk wanda ya ƙirƙira wa manzo Allah ƙarya, to ya ƙirƙira wa Allah maɗaukakin sarki ƙarya. Yace innar rasula, lallai dan ka samu kwanciyar hankali sai ya rufe da wannan baiti, yace innar rasula, lallai kaga shi a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, la nurul kauni ajma'ihi, shine hasken da ya haskaka halittu gaba ɗayansu. Lakin ta'amat anil anwari ainaka, sai dai da gangan, shine ta'ama, da gangan Allah maɗaukakin sarki ya sa idanunka suka rufe wajen wannan hasken baka gani. Duk wanda zai cutar da manzo Allah ko da kalmar baki ko da alƙalaminsa ko da wani abu mai kama da haka, to wannan Allah ya rufe idansa. Ulaika allazina daba Allahu ala qulubihim, su ne waɗanda Allah ya toshe zukatansu ba za su ga haskensa ba. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya kare zukatanmu, ya kare rayukanmu daga ganin ƙasƙanci a jikin janabin manzo Allah ta kowace fiska. Sallallahu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.